بالله الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marici na Laraba, 15 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan uku a shekara ta 2026 miladiya. Daga masallacin Uthman ibn Affan, wato masallacin Banex Plaza wanda ke Wuse 2 a cikin birnin Abuja. Kafin mu fara karatu akwai tambayoyi kamar haka. Ya tambaya ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce, malam, ni ne a masallaci ina sahu, sai ga wani babba ya fi ni shekaru da ilimi, zan iya bar mai wajen in koma baya? A'a, ba a haka. A cikin ayyuka na ibada ba ka fifita wani a kanka. A abubuwa na duniya ne kake fifita wani a kanka. Su ayyuka na ibada so ake a yi tserereniya, a yi rige-rige. Annabawa tare da matsayinsu ba ɗaya ba ne, wasu sun fi wasu, amma kowa rige-rige yake ya ga ya samu matsayin da ɗan uwansa bai samu ba. Allah ya ce, innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahba wa kanu lana khashi'in. Sun kasance suna rige-rige, wani baya bar ma wani, sai dai abin da aka ce iya na wane ne sai a hakura. Yasa Allah ya ce fastabiqul khairat, fi rige-rigen ayyukan alkhairi, wa sari'u ila magfiratin min rabbikum, fi rige-rige wajen samun gafara a wajen Ubangijinku. Wa fi menene wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. To amma idan abu ne na duniya, wannan shi ake so ka haƙura ka bar ɗan uwanka ya samu. To amma mu kuma galibi sai muke akasawa. Idan abu ne na duniya ba ma son ƴan uwanmu su samu, sai mu rinka tattarewa, mun fi son mu samu. In kuma na lahira ne sai mu janye mu ban musu. Wannan kuskure ne, ba haka shari'a musulunci ta ce ba. Da haka idan mutum ya riga ka, in ka riga shi sahun gaba, to ba addini ba ne, ba daidai ba ne in ya zo ka janye ka bashi, a'a. Amma da wani taro ake na duniya ya zo, sai ka tashi daga kujera ka bashi waje ya zauna. Wannan shine daidai. Ina fata an gane. Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, Allah ya amshi ibadunmu, amin. Malam, menene hukuncin masu gaba a cikin azumi? Nagode, Allah ya ƙara lafiya. Wannan maganar mun sha maimaita ta ko a wannan lokacin ko? Mun yi ta maimaita ta. Gaba a lokacin azumi babban haɗarinta shine ba za a karɓi azumin ka ba. Domin a cikin hadisai da dama manzo Allah ya gaya mana dalilin azumin sa na ranar Litinin, ya ce rana ce da duk ƙarshen mako ran Litinin ana kai wa Allah ayyukan bayi da suka yi na sati-sati, sai ya ce to ina so a kai wa Allah aiki na ina azumi. Da haka wannan shine dalilin da yasa yake azumin Alhamis kai Litinin. Yace ita ce ranar da Allah ya masa 19 ta arziki, a ranar aka haife shi, a ranar aka fara masa wahayi, kuma a ranar aka yi Isra'i da Mi'raji da shi. Da haka yana azumin Litinin dan godiya ga Allah. Amma Alhamis rana ce da ake kai wa Allah ayyukan bayi na mako-mako. Sai manzo Allah ya ce Ubangiji yana duba duk wani wanda a cikin aikinsa babu shirka, to duk zunubin da yake iya aikata a makon Allah yana yafe masa. Malamai suka ce ƙananan zunubi banda manya, su manya dole akwai sharuɗan tuba sai ka cika. To sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma banda mutum guda biyu da suke gaba, su Allah baya yafe musu. Sai ce da mala'iku anziru hadaini hatta yasaliha, ku ƙyale waɗannan ba zan yafe musu ba sai sun je sun yi sulhu i junansu. To.
To sannan a watan Sha'aban nan ma an tambayi manzo Allah, me yasa kake yawan azumi a watan Sha'aban? Yace wata ne da da yawan mutane suke rafkana, ba sa ibada a cikin sa. To ni kuma sai nake yawan ibada a cikin sa, kuma a cikin sa ne ake kaiwa Allah ayyukan bayi na shekara shekara. Sai ce nan ma Ubangiji yakan duba duk wanda a cikin fayil ɗin aikinsa babu shirka, yakan yafe masa, amma banda mutum biyun da ba sa magana. Su ma sai Allah ya ce da mala'iku, ku janye takaddunsu sai sun sasanta. To kaga idan mutum yana gaba da ɗan uwansa, babban hasarar da yake wa kansa, ayyukansa na ibada za a dakatar da karɓar su. Zunubinsa za a jira, ba za a yafe masa ba har sai ya yi sulhu da ɗan uwansa. To matsalar idan bai yi sulhu ba kuma har ya mutu a cikin haka fa, kaga akwai haɗari, akwai asara. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana baya halatta ga musulmi ya kaurace wa ɗan uwansa musulmi ta fuskar magana, in dai akan buƙatar kai da kai ce, sama da kwana 3. Ya ɓata ma rai ko ya yi maka wani abin da baka ji daɗi ba, sai ka ji haushinsa, sai ka daina magana da shi, to ba a yadda ka wuce kwana 3 ba. Kwana na ɗaya, na biyu, na uku, to a yi ƙoƙari a sasanta. Kuma sasantawa shine gwargwadon yadda in kuka ga juna za ku gaisa, amma ba a ce ba dole sai kun yi mu'amala. Ba wanda Allah ya wajabta maka ka yi mu'amala da shi in ban da iyayenka. Amma abin da aka ce kar kai gaba da kowa, aƙalla in ka ga ɗan uwanka musulmi kai masa sallama ku gaisa, shikenan kowa ya kama gabansa. To da haka idan mutum ya zama baya wannan a cikin watan Ramadan, to gaskiya akwai matsala. Allah ya kiyaye. Mai takarda ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, Allah ya ji kan iyaye ya ƙara maka basira. Amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce mutum ne ya farka daga barci ana kiran sallah na ƙarshe, sai ya jawo abinci ya ci, kafin ya gama sai ya ji ana iƙama na sallah, menene hukunci a kansa? Ba komai a kansa, azuminsa yana nan saboda uzurin makara. Wata rana Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, har an yi iƙamar sallah annabi zai yi kabbara, sai ga Umar ya shigo masallaci da sauri da ƙoƙo ko kofi ko kwano na wani abin sha a hannunsa, alamar ya makara. Da manzo Allah ya juya ya gan shi sai ya ce to a dakata, sai ya ce sha kayanka. Sai da ya gama sha sannan sai annabi ya kabbara sallah. To amma wannan hanzari ne na waɗanda suka samu kansu a halin makara, ba ca ake kullun ka rinka haka ba. Idan mutum ya makara, to ko ana iƙama sallah ya ci abincinsa a tsanake, sannan sai ya ci gaba da azuminsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya ji kiran sallah kuma a hannunsa akwai kwanan abinci ko kofin ruwa, to ya tsaya ya ci kayansa a tsanake kuma ya ci gaba da azuminsa, insha Allah azuminsa yayi.
Da ba da lada.
Takarda ta ƙarshe, mai takardar ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce malam, ina ƙaunar ka dan Allah. To kai ma Allah ya ƙaunace ka dan zatinsa. Ya ce malam, ƙanwata ta rasu, Allah ya mata rahama. Sanadiyar haihuwa, azumin da bata yi ba kafin haihuwar da bayan haihuwar, za mu yi mata mu ‘yan uwanta? A sha ruwa lafiya. A'a, idan mutum ya mutu ana bin sa azumi, in na Ramadana ne, to ba azumin ake rama masa ba, ciyar masa ake yi. Amma idan azumin bakance ne ko azumin kafara, to wannan shine ake rama masa azumi. Amma shi na Ramadana ba a rama azumin, sai dai za ku ciyar mata, sai ku irga azumi nawa ne ta sha, sai ku dafa abinci ku ba mutane gwargwadon wannan adadin, kowa abin da zai ishe shi. Sai ce malam, jiya ta yi magana yadda ake fitar da kono, ma'ana kafara ko? Yana nufin kafara, duk da in sun ce kono to ban san me zan fassara shi da Hausa ba. Galibi dai zakkar da kai ita Bahaushe yake cewa zakkar kono. To shi kansa kono din ina kyauta zaton wani ma'auni ne a wajen Bahaushe, shine wannan mudin nabi din shi suke cewa kono. Wallahu a'lamu. To jiya mun yi magana akan kafarar rantsuwa. Fa kaffaratuhu it'amu asharati masakin min awsati ma tuqimuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. To sai ce jiya kai magana akan kafarar kono ko yadda ake fitar da kono. Idan mutum yayi rantsuwa ko ayi azumi ko ciyar da mutum 10, Sai ce malamanmu na ƙauye su kuma sun ba wa iyayenmu fatawa idan mutum ya rantse ya auna kwanan gero uku ko kwanan dawa uku ya bayar, idan aka yi haka ta yi ba ta yi ba. Kwanan gero uku yana isan mutum 10? Kuma a irin wannan matsalolin malamai suka ce zahirin abin da Ƙur'ani ya ce ciyarwa. Mutum idan ka ɗau gero ka bashi, ka ciyar da shi? Ka bashi gero dai. Ciyarwar ta fi gaskata idan dafa abinci kai ka bashi, ka bashi abinci dafaffe, a nan ne ake gane ya ci kuma ya ishe shi. Amma ka bashi gero ta yi baka haɗa masa da kuɗin sarrafawa ba, kaga baka ciyar da shi ba, ka dai bashi gero kuma ka haɗa shi da wahala, yanzu sai ya tafi neman kuɗin surfe, kuɗin niƙa, kuɗin kuma me zai da geron, burabusko zai yi, kaga sai ya nemi kayan miya. A'a, kunu zai yi, sai ya nemi su tsamiya da sukari da sauransu, baka ciyar da shi ba. Da haka duk inda shari'a ta ce a ciyar, to abinci take nufin a dafa dafaffe a ba mutum ya ci. An gane ko? Wannan shi yafi gaskata bisa ga zahirin doron kalmar ciyarwa. Allah ya sa mu gane. A darasinmu na jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 228. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 229, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki, at-talaqu marratani. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Allah ya ce at-talaqu marratani, shi dai saki wanda shari'ar musulunci ta yadda ana yi kuma a maida mace bayan shi, marratani shine wanda aka yi na ɗaya aka yi na biyu. Malamai suka ce wannan ayar tana magana ne akan abubuwa guda biyu. Abu na farko, iyakance adadin saki, wanda a lokacin jahiliya kamar yadda muka faɗa a darasin da ya shuɗe, saki bai da iyaka. Mutum sai ce ya saki matarsa sau 100, ko ya ce ya sake ta sau 1000. To shine sai ya ce a'a, ku sani saki dai guda biyu ne. Idan ka yadda ka wuce na biyu, to baka da damar ka mai da ita, yanzu kan ta riga ta nisanta gare ka. Al-Imam Ibn Abi Hatim ya rawaito wani hadisi, duk da malaman hadisi suna da tankiya game da sanadin hadisin, daga Zubairu ibn al-Awwam, Allah ya kara masa yadda. Yace wani miji ya taɓa cewa da matarsa, ni ba zan zauna da ke ba kuma ba zan bakki ba. Sai ta ce to me kake nufi? Sai ya ce ai zan sake ki ne, idan na ga dama in ce na dawo da ke, in sake cewa na sake ki, in sake cewa na dawo da ke, haka za mu har ƙarshen rayuwa. Shine sai ta zo ta kawo ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ka ji abin da mijina ya ce mun, shi ba zai sake ni ba kuma ba zai ci gaba da zaman aure da ni ba, ga yadda zai rinƙa yi mun. To shine sai Allah ya ce a'a, at-talaqu marratan, saki dai guda biyu ne. Idan mutum yayi na ɗaya, matarsa tana cikin idda, yana da damar ya ce ya dawo da ita. Idan ya sake yin na biyu tana cikin idda, yana da damar ya ce ya dawo da ita. To daga nan damar kome kuma ta ƙare daga hannunsa. To sannan malamai suka ce abu na biyu da ayat take nunawa, yadda ya kamata saki ya kasance a sunnance, a addinance. Saki yana da ƙa'idoji, yana da dokoki, kamar yadda shi auren yana da ƙa'idoji, yana da dokoki. Da haka shi yasa ma malaman tafsiri suka ce takadirin yadda zancen yake, ai at-talaqur raja'i ko at-talaqus sunni marratani, shi sakin da ake kome a cikin sa shine na ɗaya da na biyu, ko kuma sakin da sunna ta yadda a yi na ɗaya da na biyu.
Zaka Imam al-Qurtubi ya ce wa ajma al-ulama'u ala anna man tallaqa imra'atahu tahiran fi tuhurin lam yamsasha fihi innahu mutalliqun lis-sunnah. Duk malaman musulunci sun yi ijma'i akan duk mutumin da ya saki matarsa tana cikin tsarki, ma'ana ba ta jinin al'ada, kuma a tsarkin da bai sadu da ita ba, to yayi saki irin na sunna, walil idda, kuma yayi saki a daidai da lokacin da matarsa za ta fara irga idda, allati amara Allah ta'ala biha, wacce Allah ya ce ayi. Domin a suratul talaqi Allah madaukakin sarki ya ce idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna. Idan za ku saki mata, to ku sake su a daidai lokacin da za su fara lissafin iddarsu. Lokacin da mace take fara lissafin idda shine lokacin da mijinta ya sake ta bayan ta yi jinin al'ada ta gama kuma bai sadu da ita ba. Yanzu tana fresh. To yanzu duk al'adar da ta zo mata, in ita mai jinin al'ada ce, wannan shine jini na ɗaya. In wata ta sake zuwa, na biyu. In wata sake zuwa, na uku. Kaga ta yi jinin ta uku. An gane ko? Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'in ta tabbata. Amma idan mutum ya saki matarsa lokacin da take tsaka da jinin al'ada, to wannan jinin da ka sake ta tana cikin yin sa ba za ta irga da shi ba. Yanzu a madadin al'ada iddarta ta zama jini uku, iddarta ta zama jini nawa? Hudu. Domin wannan din ban da shi a ciki, sai ta yi wasu uku kuma. To kaga ka ƙara mata tsawon lokacin idda. To musulunci baya son haka, don a cikin haka akwai cutarwa. To haka nan idan mutum yana tsaka da saduwa da matarsa, nan ma ba a so ya sake ta. An fi so in za ka saki matarka, to ka shirya, ka tanadi lokacin da kaga ta yi jinin al'ada ta gama, sai ka ce to wance na sake ki. Daga wannan lokaci za ta fara ƙirga jini har guda uku shikenan, ko tsarki har guda uku shikenan. To a nan kai kayi aiki da sunna kuma baka cutar da ita ba, da haka ya zama talaqun sunniyun. Kuma a wannan lokaci in kana so ka dawo da ita, to a cikin wannan tazarar ta jinin farko ko na biyu zuwa na uku, a wannan lokaci kake da damar ka dawo da ita. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa imsakun bi ma'rufin. Idan kuka saki mace saki na ɗaya, kuka dawo da ita, kuka sake sakinta saki na biyu, kuka dawo da ita, to yanzu dama ɗaya ta rage a hannunku. Fa imsakun bi ma'rufin, ko ku zauna da ita bisa ga kyautatawa, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ku rabu da ita cikin girma da arziki. Mana idan kana ganin zaka ci gaba da zama da ita, kila sakin da kai mata na farko dan wani laifi ne kuma bata daina shi ba, ka sake sakarta na biyu dan wannan laifin kuma bata daina ba, to yanzu ta zo ƙarshe. Wannan ƙarshen shine ko kai haƙuri da halinta a haka ku ci gaba da rayuwa har ƙarshen rayuwa, ko kuma ka sake ta a yanzu amma ba tare da ka tozarta ta ko ka muzanta ta ko ka ci mutuncinta ba. Shine ma'anar fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Lafazin marratan a larabci yana nuna ayi abu na ɗaya daban, a sake na biyu kuma daban. Shi yasa wasu malaman musulunci suka ce idan mutum ya ce na saki mata ta saki biyu a kalma ɗaya bai ba, ballantana kuma saki uku. Kuma wannan shine zance mafi inganci, duk da akwai malaman da suke ganin mutum yana da dama a cikin lafazi ɗaya ma ya ce ya saki matarsa saki uku. Amma hadisi ya tabbacin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas, ya ce a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da zamanin Umar, Abubakar da zamanin Umar ɗan Khattab, shekara biyun farko, duk idan mutum ya saki matarsa ko saki 1000 ya ce ya mata, shari'a ɗaya take ɗauka. Da haka kenan a shari'ance malamai suka ce saki ana bin sa ne daki daki, kayi na ɗaya, kayi na biyu, sannan ka je ga na uku. Amma baka da damar ka sake shi rututu lokaci ɗaya ka ce na sake ki saki 5 ko 10 ko 20. A zamanin Sayyidina Umar shi ya takawa wannan abun birki. Mutane sukan saki matansu su ce na sake ki saki 100. Umar ya ce to shikenan, duk wanda ya saki matarsa sama da saki 100, a sama da saki uku, kamar ya ce na sake ki saki 100, na sake ki saki 1000, saboda wai shi ya huce haushi, ai ta bakanta masa, ai yana cikin haushi. To Umar ya ce idan aka kawo min ƙararsa, zan ɗauki guda ukun daga ciki wanda shari'a ta yadda da su, sauran kuma zan masa bulala. Da haka ya rage ku ci gaba da yi ko kar ku daina. In ka ce ka sake ta saki 100, to kaga akwai bulala 97 a kanka. Tun daga nan sai aka yi wa mutane linzami, sai ya zama suna kiyaye ka'idojin saki. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, ko ka riƙe matarka bisa ga kyautatawa ko kuma ka sake ta cikin mutuntawa.
Ma'ana ba a yadda ba dan zaka saki mace sai an yi wulakanci, an tozarta juna, an zagi iyaye, an yi abubuwa marasa daɗi wanda gaba ba za a so a sake haɗuwa ba. Wanda kuma ita rayuwa Allah shi ya san me zai faru gobe. Ya sai ce la tadri la Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Ba ku sani ba dan kun saki mata ta yi gaba Allah ya kaddara ku sake dawowa ku haɗu. Idan ka ci mutuncin iyayenta, ka yi mata wulakanci, ka yi kaza, sai ka ga daga baya kuma an zo ana jin kunyar juna. Sannan Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta falalar da ke tsakaninku. Ma'ana ai mutunci ne ya haɗa, to ko da za a rabu ya zama mutuncin ne zai raba ba wulakanci ba. Da haka Ubangiji ya ce wala yahillu lakum, kuma bai halatta gare ku ba ku maza, an ta'khudhu, ku karɓa, mimma ataytumuhunna, na daga abin da kuka ba su, shay'an, wani abu. Ma'ana ka ba wa matarka kaya, ka kashe mata kuɗi wajen aure, ka sai mata kaza, ka sai mata kaza, ka ba ta sadaki. Idan kuma aka zo rabuwa sai ka kwakwace wasu abubuwa, wanda wannan yana faruwa ga wasu mazan. Kila ya mata kayan ɗaki, da haka yanzu zai sake ta sai ya kwashe. Kila ya sai mata talabishin, ya sai mata fridge, sai ya ƙwace. Kila ya sai mata mota da sunanta, sai ya ƙwace. To Allah ya ce bai halatta ku yi haka ba. Ko da za ka saki mace, baya halatta ka kwaci wani abu daga cikin abubuwan da kai ne ka mallaka mata shi a lokacin da kuke zaman aure kuma kuke jin daɗi, ana soyayya, ana fahimtar juna. A wata ayar ma Allah madaukakin sarki ya ce wa kaifa ta'khudunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. To yau ta yaya ma zaka ƙwace alhalin kai ma ka more ta, kai ma yanzu zaka biya ta abin da ka hana ta, ka ɗaukan mata budurcinta da ka kawan mata, kyawun jikinta da ka ci moriyarsa ka tafi mata da shi, zaka iya dawo mata da shi? Da budurwa ce, da mamanta a tsatsaye, yanzu kuma duk ka tafi mata da wannan, zaka iya biyan ta? Ba zaka iya biyan ta ba. An ce wani kurma ya aura wa wani yarsa budurwa, yarinyar ta haihuwa ɗaya, biyu, uku, sai mijin ya sake ta. Kuma da ya sake ta sai ya zo zai ƙwace kaya. Kawai kurma sai ya ɗauko adda, ya ce to ya yadda ya ɗaya da ɗaya, ka kwaci kaya amma ka mayar mata da komai nata ita ma. Kaga ai ba zai yi ba. To ya kamata ka tuno wannan, kai ma ka mori wani abu tattare da ita kuma ba za ka iya biyan ta ba. To ita ma dan ta mori wasu abubuwa tattare da kai, karka ce za ka ƙwace. Bal ma tuwon girma miyar sanama. Ya kamata an haɗu cikin girma da arziki kuma a rabu cikin mutuntaka. Ubangiji bai ce ka a rabu ba, amma bai yadda ba a rabu cikin cin mutuncin juna, cikin wulaƙanta juna. An gane ko? Shine Allah ya ce wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Duk yawan kuɗin da ka bata, karkace zaka karɓi komai. Na farko mutuncin ka zai zube, kimar ka za ta zube, domin duk mutumin da zai yi kyauta ya dawo ya ce a bashi, to bai da girma, bai da mutunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake yin kyauta ya dawo ya ƙwace, kaskancin sa kamar kare ne da ya amai ya zo yana cinye amansa. Ko a cikin dabbobi ba dabbar da take wannan in banda kare, saboda kazanta. Duk mutumin da zai yi kyauta ya ce zai ƙwace, to kaskancinsa da kazantarsa kamar ta kare ne wanda yake yin amai kuma ya dawo ya ƙwace ya cinye. Ubangiji madaukakin sarki ce illa ay yakhafa alla yuqima hududallahi, sai dai idan mijin da matar sun tsoraci ba za su tsayar da dokokin Allah ba. Ma'ana ita matar ta tabbatar da in ma ta koma gidan zaman ba zai daɗi ba. Shi ma mijin ya tabbatar da yanzu santa ya riga ya ƙare a zuciyarsa, in ma an koma zaman ba zai daɗi ba. To a irin wannan hali Allah subhanahu wataala ce to kar ai komai, a rabin cikin girma da arziki. Kuma duk da haka idan shi mijin ne yake kin matar ko yake ganin ta gama fice masa daga rai, to duk da haka kuma zai sallame ta ba zai karɓi komai a hannunta ba. Amma idan ita ce matar take ganin ta gaji da zama da wani, ba za ta sake zama da shi ba, ƙaunarsa da soyayyarsa ta mutuwa daga cikin zuciyarta, to kaga a wannan lokacin ba shi ne ya gaji da ita ba, ita ce ta gaji da shi. Ga irin wannan hali musulunci ya ce sai ta yi abin da ake kira da kul'i. Shine Allah madaukakin sarki ce fa in khiftum alla yuqima hududallah, idan miji da mata suka tabbatar da ba za su iya tsayar da iyakokin Allah ba, to fala junaha alaihima, babu laifi a gare su, fi maftadat bihi, cikin abin da ita matar ta fanshi kanta da shi. Shine shi mijin sai karɓi wani abu na daga abin da ya bata, shikenan sai ya sauwaƙe mata, ko dai sadakinsa ne ko kuma wani abu. Waɗansu malaman suka ce ba zai karɓa ba sai gwargwadon sadakin da ya bata. A wajen auren daman ka bata sadaki 100,000, to yanzu kuma ta matsa ta ce ita ta gaji da auren arabu, to sai a ce dawo masa da 100,000nsa. Wasu malaman kuma suka ce a'a, zai iya ɗora mata kowane kuɗi ne inda ya san za ta iya biya, ba dole sai 100,000 ba. Kila zai iya cewa to sai kin bani 500,000, in ya san za ta iya bayarwa ba laifi ba ne, sai ta bayar. Suka ce saboda Allah ya ce fi maqtadat bihi fala junaha alaihi ma fi maqtadat bihi, babu laifi a gare su cikin duk abin da ita matar ta fanshi kanta da shi. Zai iya yiwa ya fi sadakin da aka bata, zai iya yiwa daidai, zai iya yiwa ƙasa da haka. Suka ce kamar faɗin Allah ne, fa in ibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Duk abin da mace ta ba wa miji bisa ga daɗin rai na wata dukiyar sadaki da ya bata, idan ya karɓa ya ci bai yi laifi ba. Hadisi ya tabbacin Sahih al-Bukhari daga Abdullahi dan Abbas ya ce ja'at imra'atu Thabit bin Qais bin Shammas, matar Sabit dan Qais dan Shammas ta zo ila Annabi sallallahu alaihi wasallam, wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ita ce farkon matar da aka yi wa khul'i, shine ta fanshi kanta a wajen miji saboda ba ta son sa, ta bashi wani kuɗi ya sallame ta. Ita ce farko a musulunci. Faqala, sai ta ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ma an qumu ala sabitin fi dinin wala khuluqin, bana kyamatar mijina Sabitu game da addininsa ko wata ɗabi'arsa. Ma'ana mutumin kirki ne, yana da kulawa da iyali, yana da kulawa da addini. Illa anni akhafu al-kufra, sai dai ina tsoron kar in fada cikin kafirci. Ma'ana na gama sansa, sansa ya kare daga zuciyata, yanzu ba zan iya masa biyayya ba. Ƙaunar da mace take wa miji ni ba ne masa. Kaga wannan zai iya jefa ni wani mummunan hali na in ta saba wa Allah, bana bin umarninsa, a ƙarshe in mutun je in shiga wuta. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita fataruddina alaihi hadiqata, to ki mayar masa da gonarsa da ya baki a matsayin sadaki. Daman gona ya bata sadaki, sai ta ce na yadda zan mayar masa. Fa qala na'am, faraddat alaihi wa amarahu fa faraqaha. Ta mayar masa da gonarsa. Manzo Allah ya ce to kai kuma sake ta, sai sake ta. To da haka malamai suka ce duk lokacin da mace ta tubure ta ce ba ta son miji, ba mijin ake tirsasa a ce ya sake ta ba, a'a, sai a sasanta su, sai a ce to ke kuma ba shi wani abu. Idan ta bashi sai a ce to kai kuma sake ta. Irin abubuwan da suke faruwa a yau, sau da dama za ka ga yarinya ta ce ita ba ta son miji, sai iyaye su ce dole sai ta zauna. Wannan kuskure ne, a musulunci ba auren dole, amma kuma ba za ta tafi salin alin ba. Dan wata za ka samu sai da ta gama ƙwace masa kuɗi, ya yi mata anko, ya sai mata waya, ya yi mata kaza, ya yi mata duk, ta karɓa, ba ta san ba ta son sa ba a lokacin. Sai da aka zo gidan kuma sai ta ce ba ta son sa. To an yadda, ai amarya in bata hau doki ba bata ɗau kaya ba. Ba kira me zai ci gawayi? Haka tunda ba kiya son sa, to dawo masa da kayansa. Tana ba shine ba ta so, amma tana son kayansa. Wani lokaci su kuma iyaye wasu sai su ga ai bai kamata ba, duk ta karɓar masa wani, wallahi sai ta zauna. A'a, ba za ku tursasa ta ku ce sai ta zauna ba. Tana da yancin ta ce ba ta son sa, amma kuma shi ma yana da yancin a mayar masa da ne kayansa. A wani hadisin da Imam Malik ya rawaito cikin Muwatta, shi ma dai wannan hadisin ne tare da ƙara bayani, hadisin Habiba bintu Sahl al-Ansariya, wacce ita ce matar Qais ibn Sabit ibn Shammas din. Anan an ambaci sunanta, amma a waccan ruwayar babu ambatan suna. Annaha kanat tahta Sabit ibn Qais ibn Shammas, ta kasance matar Sabit dan Qais dan Shammasu. Wa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharaja ila subhi, wata rana annabi ya fita sallar asuba, fa wajada Habibata binta Sahlin inda babihi fil ghalas, da dukudukun asuba, amma manzo Allah yana buɗe ƙofar gidansa zai tafi masallaci, kawai sai ya ganta a waje. Mace kenan, in tana so haka za ta yi, in ba ta so ma haka za ta yi, da so take ma haka za ta yi sammako. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce man hadhihi, wace ce wannan a ƙofar gida cikin dare? Faqala, sai ta ce ana Habibatu bintu Sahlin ya Rasulullah, ni ce Habiba yar Sahalu ya ma'aikin Allah. Kala, sai manzo Allah ya ce ma sha'anuki, me ya kawo ki nan kuma cikin duhun dare? Kala, sai ta ce la ana wala Sabitu bin Qais, ma'aikin Allah ka sani ba ni ba mijina daga yau, ba ni ba shi. An gane ko? Li zawjiha, ta faɗi wannan magana ne da mijinta, ma'ana da mijinta take. Falamma jaa zawjuha, sai annabi ya ce to aje a kira mijin nata aji meye dalili.
Bahaushe ya ce duk bakin da ya ce yana so, daga baya in ya ce baya so akwai dalili. Sai manzo Allah ya ce aje a kira mijin, aji ta bakin sa. Falamma jaa zawjuha Thabit ibn Qais, yayin da mijin nata Sabit dan Qais ya zo, qala lahu Rasulullah, sai manzo Allah ya ce da shi: hadhihi Habibatu bintu Sahal, ga matarka nan Habibatu yar Sahalu, qad zakarat ma sha Allah an tadhkura, ta faɗa abubuwan da Allah ya so ta faɗa. Ana a bayan idanka ta ce ba ta son ka, babu kai babu ita har abada. Faqalat Habibatu, sai ita matar ta kada baki ta ce: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, kullu ma a'tani indi, duk abin da ya taɓa bani na wata kyauta ko kuɗi har zuwa sadaki suna nan a ajiye, ban ci kuɗinsa ba, ban ci kuɗinsa ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Thabit bin Qais. To tunda ta faɗi haka ya nuna tana za ta iya mayan masa kenan. Domin me amfanin rashin cin? Saboda ta san cewa za ta yi tutsu, in ta yi tutsu kuma za a ce kawo. To da haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mijin nata: khudh minha, to duk abin da ka san naka ne a wajen ta, karɓa abinka. Fa akhadha minha, sai ya karɓa, wa jalasat fi baiti ahliha, sai ta koma gidan iyayenta ta yi zamanta a can. To da haka dai shi kul'i shari'ar musulunci ta yarda da shi, shine mace ta tawaye ta ce ba ta son miji, to sai a ce ya karɓi wani abu ya rabu da ita. An gane ko? Hafiz Ibn Hajar ya ce wa dabituhu shar'an, yadda khul'i yake a shari'a, firaqu zawji zawjatahu bi bazli qabilin lil iwadi yahsulu li jihati zawj, shine miji ya rabu da matarsa amma ta hanyar ta bashi wani abu a madadin ko dai sadakinsa ko kuma kuɗin da ya yanka mata, dan ya sauwaƙe mata cikin sauƙi ta yadda zai zama ba cuta ba cutarwa. Ibn Qudama ya ce a cikin Al-Mughni: wa jumlatul amri, a takaicen takaicewa, annal mar'ata idza karihat zawjaha, ita mace idan ta ki mijinta, li khuluqihi aw li khalqihi aw dinihi aw kibrihi, wani kila ta aure shi tana tsammanin yana da wasu sifofi kaza, sai ta bayyana bayan an yi auren ta gane ashe ba irin mijin da take so ba ne. An gane ko? Ko kuma ta yi tsammanin yana da ɗabi'a kaza, sai da aka yi auren sai ta ga ashe ba mai irin hali kazan ba ne. Ko kuma ta yi tsammaninsa ta fuskar addini ya kai kaza, sai ta ga bai kai ba. Ko ta yi tsammanin yaro ne, ashe tsoho ne da shekaru, kawai makeup yake yi.
Da lada.
To duk idan ta bayyana haka tana da damar ta tawaye ta ce to ni ba irin wannan mijin nake so ba. Saboda abin in ji Hausawa suka ce ba kwankwasawa ake ba. Shi ma namiji sau da dama yakan auri mace ya ɗauka mai kaza mai kaza mai kaza ce, sai an yi auren sai ya ga ashe ba hakan ba ne. Su da dama matan daman sun fi canja kama, su suke a cuci maza. Da ta ɗora ƙoƙo a kanta ka ɗauka gashi ne, nan ku ƙoƙo ne, sai an yi auren kaga ta cire ƙoƙon, sai kaga ƙwaƙwido ce, ko ta sa hips na kanti ko wani abu makamancin haka. To a ƙa'ida ta musulunci duk mutumin da ya aure, ko matar ko mijin, sai ta bayyana abin da ya zata zai samu tattare da abokin aurensa bai samu ba, yana da dama ya rejecting, yana da dama ya ce ya fasa. To amma in mace ce ta yi haka, ita sai ta mai da wani abu, in miji ne kuwa sai dai ya sake ta. Kuma in kai ne zaka saki mace to ba a yadda ka karɓi komai daga wajenta ba. Amma idan ita ce ta tada ƙayar baya sai ka sake ta, to kana da damar ka karɓi wani abu daga hannunta. Shine Ibn Qudama yake cewa aw nahaw zalika, ko wasu matsalolin makamantan wannan, wa khashiyat alla tuaddi haqqa Allah ta'ala fi ta'atihi, kuma tana jin tsoron in sun ci gaba da zaman auren a haka ba za ta iya masa biyayya ba. Jaza laha an tukhali'ahu bi'iwadin tabtadi bihi nafsaha, ya halatta ta fanshi kanta ta hanyar ba da wani abu wanda za ta kwaci kanta da shi. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ce fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alaihima fi mabtadat bihi. Idan miji da mata suna jin tsoron ba za su tsaida haƙƙin Allah ba na aure tsakaninsu da juna, musamman ita matar ita ce tace ba ta son miji, to babu laifi cikin abin da ta fanshi kanta da shi ta ba wa mijin dan ya sauwaƙe mata. Sai Allah ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha, waɗannan dokokin Allah ne kada ku ƙetare su. Duk wannan abin da ake gaya muku to haka Allah subhanahu wataala ya shar'anta kuma bai yadda ba a ƙetare. An gane ko? Malamai suka ce hudud iri biyu ne, akwai hududu annawahi da hududul awamir. Idan Allah ya ce wannan dokokinsa ne, to ko dai na ayi ko kuma na abari. Idan doka ta ayi ce, to sai Allah ya ce kar ku ƙetare.
An gane ko? Kar ku yi overacting. Idan kuma doka ta abari ce, sai ce fala taqrabuha, kar ku kusanta, domin shi abin da ba a so kai ko kusa da wajen ba a so ka je. To da ka mu lura da wannan, zamu ga ayoyin Alqur'ani wani lokaci sai su ce tilka hududillahi fala ta'taduha, wani lokaci kuma sai su ce fala taqrabuha. Duk abin da kaji an ce fala ta'taduha, to umarni ne, kar ka yi sama da yadda aka saka. In bi Allah ya ce kai, kar kai uku, in kai uku ka bata. An gane ko? In biyar ya ce kai, kar kai shida, in kai shida ka bata. Amma duk abin da kaji Allah ya ce fala taqrabuha, to in ka duba bayan zaka ga hani ne. To shi ko hani ba a so ka je kusa da wajen ma, ballantana ka aikata. Bahaushe ya ce maganin kar ai kar a soma. Ubangiji ya ce kazalika wa man yata'adda hududallahi, duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah, fa ulaika humuz zalimun, to waɗannan su ne tsantsar azzalimai. Allah ya ce
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
To a baya an yi magana akan saki guda biyu, at-talaqu marratani, sakin farko da saki na biyu. To yanzu kuma za a yi magana akan saki na uku. A saki na ɗaya miji yana da damar yayi kome, a saki na biyu yana da damar yayi kome, kuma koman nan iri biyu ne, ko dai tana cikin idda ka mai da ita, a nan babu maganar sabon sadaki ko sabon ɗaurin aure, domin daman matarka ce. Amma idan ka bari ta gama idda, to a nan ma kana da damar kome, amma sai dai da sabon sadaki da sabon ɗaurin aure. Da haka shi yasa ake kiran wannan sakin da suna alba'in bainuna subra. Saki ne da ya raba miji da mata, amma ba rabawa babba ba, ta yadda za su iya sake aure da sabon sadaki da sabon ɗaurin aure. Amma akwai alba'in bainuna kubra, saki wanda yake raba miji da mata kuma babban rabawa, ta yadda ba za a sake haɗuwa ba sai matar ta je ta sake yin wani aure, auren da ya cika ka'idoji na shari'a, kuma mijin ya sake ta dan kansa, ta yi idda, sannan ta sake dawowa da sabon ɗaurin aure da kuma sabon sadaki. Da haka kaga kenan a musulunci muna da saki iri uku. Akwai at-talaqur raja'i, sakin da ake kome, shine na ɗaya ko na biyu, mace tana idda ba tare da ta gama idda ba miji ya mai da ita. Shine Allah ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika, kamar yadda zamu karanta a gaba. Sannan akwai alba'in bainuna subra, sakin da miji zai iya mai da matarsa amma sai da sabon ɗaurin aure, sai da sabon sadaki, shine in ya sakaci har ta gama idda kenan bai mai da ita ba. To na ukun shine wannan alba'in bainuna kubra, sakin da idan mace ta miji yayi wa mace, to shi da ita babu aure har abada, sai dai in ta auri wani namijin, aure ingantacce, kuma an yi kwanciyar aure a ciki, kuma mijin ya sake ta dan ganin kansa ba haɗin baki ba, sannan ta yi idda, to sannan sai ta sake dawowa wajen mijinta na baya. Shine Allah ya ce fa in tallaqaha, idan miji ya saki matarsa cikon na uku, fala tahillu lahu, ba za ta sake halatta gare shi ba ta fuskar aure, min ba'du, bayan saki na ukun, hatta tankiha zawjan ghayrahu, sai ta je ta auri wani mijin bayan shi. To nan kalmar hatta tankiha zawjan ghayrahu, sai ta auri wani mijin bayan shi. Ita kalmar nikahu a larabcin Alqur'ani tana da ma'ana guda uku. Ma'anar farko shine saduwa da mace, ko da aure ko ba aure, kawai saduwa ana kiranta da suna nikahu. An gane ko? Domin asalin kalmar aluga shine dukhulu shay'in fi shay, shigar wani abu cikin wani abu shine nakaha. Shi yasa Laraba suke cewa nakahatil hasa akhfafal ibli. Idan raƙumi yana tafiya, tsakuwoyi sukan shiga tafin kafarsa. To idan tsakuwa ta shiga sai a ce nakahatil hasa akhfafal ibl, tsakuwa ta shiga kofatan raƙumi, bi ma'ana dakhalat. To da saduwa kawai ana iya kiranta da suna nikahu, ko da aure ko ba aure. Shine Allah ya ce azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, waz-zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, wa hurrima dhalika 'alal mu'minin. Mazinaci baya zina sai da mazinaciya ƴar uwarsa ko da arniya, kamar yadda mazinaciya ba ta zina sai da mazinaci ɗan uwanta ko mushriki. Sai Allah ya ce wa hurrima zalika, an haramta kuma hakan, alal mu'minina, ga mu'minai. To nan ana nufin zina ko Ana nufin aure? Wanda ya kuskure ya fassara azzani la yankihu, wai mazinaci baya aura sai mazinaciya, wannan ƙarya ne, kuskure ne. Domin malamai suka ce ba dole ba ne mutum sai ya zama mazinaci zai iya auren mazinaciya. Za ta iya zamowa mazinaciya ta tuba, in ya gaskata gare ka tubanta na gaske ne, ka aure ta. Zai iya kasancewa mazinaci ya tuba ya daina, in ya tabbata tubansa na gaskiya ne, a aura masa mace ko bata taɓa zina ba. Amma kar ka ɗauka cewa duk inda aka ga mazinaci ya yi aure to kawai sai a munana wa matar zargi, ita ma kenan mazinaciya ce. Ƙarya ne, wannan ayar ba haka take nufi ba. Kuma in ka ce haka ne, wa hurrima zalika alal mu'minina, an haramta haka, ma'ana an haramta mazinaci a auri mazinaciya, to ina Allah ya haramta? Ina ayar? Da haka suka ce wa hurrima zalika ai az-zina, domin ita zinan ita Allah ya haramta. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Da haka wala azani la yankihu bi ma'ana la yujami'u. An-nikahu huna bi ma'ana al-jima', saduwa da mace ko ta hanyar halal ko ba ta hanyar halal ba, ita ake nufi ana. To sannan kalmar nikah tana zuwa da ma'anar ƙulla aure babu saduwa. Kawai a taru, ga shaidu, ga waliyai, ga sadaki, a ɗaura aure, amma mijin bai tare da matar ba, bai sadu da ita ba, to wannan ƙulla auren sunansa shi ma annikahu. Ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da suka yi imani, idza nakahtumul mu'minat, in kuka auri mata mu'minai, thumma talaqtumuhunna, sannan kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, ko saduwa da su ba ku ba. Kaga nikah a nan ana nufin kullu auren ko da ba a sadu ba. To amma a nan fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha, dubbiyin ake nufi. Idan miji ya saki matarsa saki na uku, ba za ta sake komawa wajensa ba da sunan aure sai ta yi annikahu, ma'ana sai an ɗaura mata aure kuma sai an sadu da ita. Kaga hatta tankiha a nan nikah da ma'anar aqadu da kuma ma'anar jima'u, ma'anar guda biyun duka ake nufi a nan. Domin malamai suka ce da miji zai saki matarsa saki uku, sai a ɗaura mata aure da wani mijin, kan su sadu sai mijin ya mutu ko ya sake ta, to har yanzu ba za ta dawo wajen na farkon ba. Duk da an ɗaura aure amma ne ba su sadu ba, har yanzu ba ta halatta ga wancan mijin ba. Saboda me? Saboda hadisin Imra'atu Rifa'a. Hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim daga Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda, tace annamra'ata Rifa'atul Qurazi, matar Rifa'atul Qurazi, wani mutum ne daga cikin sahabbai, ja'at ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faqalat, tace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna Rifa'ata tallaqani fa batta talaqi. Rifa'a ya sake ni kuma sakin na uku ne, sakin da daga shi babu sauran igiyar aure tsakanina da shi har sai na je na yi aure, kuma har sai an sadu da ni, kuma sai an sake ni, sannan na yi idda, sannan in sake dawowa wajensa inda hali. Wa inni nakatu ba'dahu Abdurrahman ibn Zabir al-Qurazi, kuma bayan Rifa'a ya sake ni amma na yi sabon aure, na auri wani sunansa Abdurrahman ibn Zabir al-Qurazi. Sai ta ce wa inna ma ma'ahu mithlul hudba. To amma matsalar da aka samu, shi mijin nabi da na aura ashe rafto ne. Me rafto? Ma'ana gabansa baya tashi, baya iya saduwa da mace. To ka san ashe tuntuni mutane suke da kasada. Ka san ba za ka iya ba ka je ka auri budurwa kuma rafto ne kai, a zo a yi ta rigima.
Ya kara ma lafiya.
Da tun zamanin sahabbai, ko zai iya yiwa sai bayan an yi auren ya samu matsala, amma wannan yana faruwa da yawa. Zaka ga idan kai malami ne mai karantarwa, ko kuma kana aiki a hizba, ko kuma kana aiki a kotu, zaka ta samun wannan kyasa-kyasar. Kawai wasu mazan sun ɗauki mata abin kwalliya. Ka je ka auro zundumemiyar budurwa wacce ko gudu za a falfala ta fi ka gudu. To ya za ka yi da wannan? To da haka dai ita wannan mata ta kawo ƙaran mijinta, ta ce mijina bai da komai sai kamar wannan gezar. A wata ruwayar ta kama gefen zaninta ta kaɗa wa Annabi haka, ta ce kamar haka yake. Sayyidina Abubakar yana wajen, ya daka mata, yana ƙofar gida kai. Sayyidina Abubakar yana daga bakin ƙofa yayi sallama. A'a, Abubakar yana ciki, amma wani sahabi yana ƙofar ɗaki. Da Annabi da Abubakar da matar suna cikin ɗaki. Wani sahabi, in ban manta ba Zaid ibn Khalid ne, shi yana ƙofar ɗaki. Sai ya ji abin da matar take faɗa. Sai yake cewa Abubakar, kabarta take gaya wa Annabi wannan maganar?
To shi likita da malami ba a ɓoye musu matsala. Idan ka zo gaban malami, dole ka fito ka gaya masa tsantsar maganar dan ya fahimci zurfin abin ya baka fatawa. Shi yasa mata sukan zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su faɗi magana mai nauyi, wacce in ba dan neman fatawa da mafita ta addini ba, da nauyi suke fitowa su gaya wannan maganar ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai da ordinary namiji ma, ba annabi ba. To shi yasa Nana Aisha take yaban su, tace: "Rahimallahu nisa al-ansar lam yamna'ahunna haya'un an yatafaqqahna fi din." Allah ya ji kan matan mutanen Madina, nauyin kunya bai hana su su fahimci addinin su ba. Mace za ta zo ta tambayi manzo Allah tambayar da tana da nauyi, amma dan neman mafita. Ummu Sulaim ta zo wata rana, annabi yana tsakiyar matansa, ga Ummu Salama ga Aisha, tace: "Ya Rasulullah, inna Allah la yastahi min al-haq. Ya ma'aikin Allah, Allah baya jin kunyar gaskiya. Wa hal alal mar'ati min ghuslin idha hiya talamat? Shin mace za ta yi wanka idan ta yi mafarkin ana saduwa da ita?" Matan annabi fa gashi a gaban mijinsu ne, amma sai da suka ji nauyin tambayar. Sai da Aisha ta kalle ta tace: "Fadhahatin nisa, kin kunyata mata, ya zaki zo ki faɗi wannan magana a gaban annabi?" Sai manzo Allah ya wa Aisha faɗa, ya ce: "Kar ki sake kyararta. Idan ba a haka, ta ya za a fahimci addini?" To da ita wannan matar ta zo ta kawo ƙarar mijinta na biyun, ta ce: "Wannan mijin na biyu da na aura, bayan na farkon ya min saki uku mun rabu, bai da komai sai kamar wannan gezar, ma'ana ba namiji ba ne." Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita: "La'allaki turidina an tarji'i ila Rifa'a, alama dai ta nuna kina son ki koma gidan tsohon mijinki." Bahaushe ya ce ko tuna bara ya ji daɗin bana ba. Amsa shine eh, tana so ta koma gidan mijinta. To shine sai manzo Allah ya ce: "La, ba za ki koma ba hatta ya zuƙa usailataki wa tazuqi usailatahu, sai kin ɗanɗani zumar sa, sai ya ɗanɗani zumar ki, ma'ana sai kun sadu saduwa aure." Kaga kenan wannan hadisin yana fayyace mana hatta tankiha zawjan ghairahu, ba wai a ɗaura aure ba, a'a, sai an ɗaura auren kuma sai ya sadu da ita. Domin akwai waɗansu mazan da suke kulla shegantaka, ya san ya saki matar kuma ba za ta dawo ba, kuma yanzu Allah ya jarabce shi da santa, to sai je ya haɗa baki da wani. Wani lokaci sai ya tura wani yaron sa ne ma, sai ce: "To ka aure ta fa, amma ba saduwa, da ka aure ta gobe ka sake ta." Wani lokaci ya saye shi da komai, ya bashi kuɗi, ya masa komai. To irin wannan haramun ne. Manzo Allah ya hana irin wannan auren, auren da ake shiryawa dan wani ya je ya auri wacce mace ya sake ta dan ta dawo ta auri mijinta na baya, shi ake kira da nikahu tahlili, auren ka halatta wa wani. Manzo Allah ya ce: "La'anallahu almuhallila wal muhallila lahu." Allah ya tsine wanda ya wannan auren da wanda yayi da wanda aka yi dan shi. Da haka hatta tankiha zawjan ghayrahu, har sai ta auri wani mijin bayan wancan na farkon, aure irin na shari'a da shaidu da wali da sadaki da komai, kuma bisa ga raɗin kansa. To sannan kuma bayan an yi auren dole sai ya sadu da ita. To idan aka samu matsala irin wannan, gashi mijin bai da lafiya, kuma an ce ba za ta koma wancan gidan ba har sai ya sadu da ita, malamai suka ce sai ya tafi neman magani. Duk yadda za a yi dai dole sai saduwa ta gudana tsakaninsu. To shine Allah ya ce: "Fa in tallaqaha," idan miji na biyun ya sake ta dan ra'ayin kansa, fala junaha alaihima, kuma ta gama idda, babu laifi ga ita da tsohon mijin nata an ya taraja'a, su yi koman aure, in zanna ay yuqima hududallah, in suka tabbatar da za su tsare dokokin Allah. Azzannu a nan bi ma'anar yaqin, in suka tabbatar, ba wai suka yi zato ba. Domin zannu, zato yana zuwa da ma'anar yaqini, ba duka zato ba ne yake zuwa da ma'anar zato. Shi yasa Allah ya ce: "Ijtanibu kaseeran min adh-dhanni," ba kullu dhanni ba, sai ce: "Inna ba'd adh-dhanni ism. Bal zanantum an lan yanqaliba ar-rasul wal mu'minuna ila ahlihim abadan wa zuyyina dhalika fi qulubikum wa dhanantum dhanna as-sawi wa kuntum qauman bura." Amma zannu yana zuwa da ma'anar yaqin. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un, bi ma'ana yuqinuna kenan. In dhanna ay yuqima hududallah. Ubangiji madaukakin sarki ya ce: "Wa tilka hududillahi," ko yubayyinuha, wannan dokokin Allah ne da yake muku bayanin su, liqaumin yaqilun, haka ne, ga mutane waɗanda suke da hankali. Sai Allah ya ce:
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه، ولا تتخذوا آيات الله هزوا، واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به، واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
To yanzu an sake dawowa akan maganar sakin da ake yin kome, domin da ita muka fara sai aka koma saki na uku wanda shi kuma ba kome hatta tankiha zaujan ghaira. To yanzu wannan ayar ta sake mai da mu ne maganar farko. Shine Allah ya ce wa idza tallaqtumun nisaa, idan dai kuka saki mata ya ku mazaje, fa balagana ajalahunna, kuma suka cika idda, suka kusa cika iddasu. Kalmar balaga a nan bi ma'ana qarabna, suka kusa, domin idan idda ta riga ta cika to ai baka da iko kuma akan ta, yanzu ba matarka bace. To ana nufin in idda ta kusa cika, ba wai ta cika ba. An gane ko? Shine Imam al-Qurtubi ya ce ma'ana balagana qarabna bi ijma'in min al-ulama. Duk malaman tafsiri sun yi ijma'i akan cewa balaga a nan bi ma'ana qarabna al-buluga, suka kusa cika idda. Misali idan mai idda da jini ce, tai jini biyu saura na uku, kaga ta kusa gamawa kenan. Idan mai idda da watanni ne, tai wata biyu saura na uku, kaga ta kusa kenan. To a irin wannan lokaci Ubangiji ya ce fa amsikuhunna, kana da damar ka riƙe matarka, shine kayi kome bi ma'rufin, da niyyar zaka kyautata. Idan wani laifi kake mata ka tuba ka daina, idan ita ce tai maka ka yafe mata, an yi sulhu an sasanta, to kana da damar kai haka. Ma'ana kenan shi kome kullun dokokin Allah ake dubawa, ba wai wata maslaha ta daban ba. Da yawan mata sukan koma gidajen mazansu don tsoron to in ma suka bari ba su koma ba, aka san wa za ta kuma aura. Haka za ka ji ana cewa ai gwanda ma ki haƙuri da wanda kika sani, yanzu kuma aka san wa za ki aura. A'a, ba maganar zaman haƙuri. Shin ta yadda da cewa in laifi take ta daina? Shin in shi ne yake laifin ya yadda ya canja ya daina? To shine ka'ida, in zanna ay yuqima hududallah. Da haka fa amsikuhunna bi ma'rufin, idan kun san cewa kun daina, kun gyara hali, ko su sun tuba, kun yarda da tubansu, sun daina, sun gyara hali, to fa amsikuhunna, ku dawo da su ƙarƙashin igiyar auren ku bi ma'rufin, da niyyar kyautatawa. Aw sarrihuhunna, in kuma ba su daina ba ko ku ba ku haƙura ba, to sai ku rabu da su bi ma'rufin, shi ma da kyautatawa. Shi aure dan abu biyu ne, ko a riƙe da kyautatawa ko a rabu da mutuntawa. Ubangiji ya ce wala tumsikuhunna, kada ku yadda ku maza ku riƙe mata diraran, da niyyar cutarwa. Ta yaya namiji zai riƙe mace da niyyar cutarwa? Eh, malamai suka ce hakan yana faruwa. Shi yasa Dr. Mustapha Al-Adawi ya ce lidhalika suwarun, kai hakan ma ga kamannin yadda abin ke faruwa. Sai ce min ha daga ciki ayyu talliqaha wa yatrukaha, miji ya saki mace sai ya ƙyale ta hatta taqtariba iddataha, har sai ta kusa gama idda, min al-intihai, idda ta kusa karewa, thumma yuraji'uha, sai ce ya dawo da ita, wala hajata lahu fiha, kuma ba dan yana son ta ba, kawai dan yayi ta wahalar da ita, ya riƙe ta dan yayi ta gana mata azaba, ya hana ta tai aure, kuma shi bai riƙe ta hannu bibbiyu idda irin yadda maza suke riƙe matansu ba. Wala yuridu mu'asharataha, ba kaunarta yake ba, amma dai ya riƙe auren. Ko kuma wa inna ma yumsikuha li yutawwila al-iddata alaiha, wani lokaci ya riƙe ta dan ya musguna mata, ya tsawaita mata idda, wa yu'dhiha bidhalika, ya cutar da ita da haka, aw yutawwila al-idda alaiha li yujbiraha ala al-khul'i, ko kuma ya kisa katta ba dan yana son ta ba, wai dan dole sai ta bashi wani abu, alhalin shine fa baya son ta ba, ita ce ba ta son sa ba. Inda mace take baka wani abu dan ka sallami kan, dan ka sallame ta, shine inda ita ce ba ta son ka. Amma kai ne kake son ta, kuma kai ne baka son ta kake so ka rabu da ita, to baka isa ka karɓar mata komai ba. To amma zaka samu wasu suna yin haka, yana ta gana mata azaba, in an ce a rabu sai ce to ba ni wani abu, bayan daman shi ma yana son rabuwar. Wannan shine Allah madaukakin sarki ce wala tumsikuhunna, kada ku riƙe mata diraran da niyyar cutarwa, lita'tadu, lalle in kun yi haka kun ƙetare iyakokin Allah, tare da kuma Allah ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha. Ubangiji ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ke aikata haka, faqad zalama nafsahu, ya zalunci kansa. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kada ku riƙe ayoyin Allah abin yin wasa da su ko abin yin wargi da su.
Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da kuma Allah ya muku ku maza. Wa ma anzala alaikum min alkitabi, da abin da ya saukar muku na littafi shine alqur'ani, wal hikmati, da kuma sunna, ya'idukum bihi, yake muku wa'azi da su. To mu kula da kyau, a nan an ce alkitab, an ce hikima, an haɗa biyu. Ka'ida ce a wajen malamai bisa ga ijma'i, kamar yadda Imam Shafi ya faɗa a cikin littafinsa Al-Umm. Duk inda Qur'ani ya ce alkitabu da alhikmatu, to kitabu shine Qur'ani, hikmatu kuma ita ce sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar a nan Ubangiji madaukakin sarki ce wadhkuru ni'matallahi alaikum wa anzala alaikum minal kitabi wal hikma. Wa haka nan Allah madaukakin sarki ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli faqad atayna ala Ibrahima al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma. Duk inda alkitab da alhikma ta zo, kitab alquran, alhikma sunna. Da haka Qur'ani ya tabbatar da cewa sunna ma wahayinta Allah yau manzon Allah, ita ma saukar da ita aka yi. To amma idan aka ce alkitabu kadai babu alhikmatu, to alkitabu Qur'ani ake nufi. In kuma aka ce alhikmatu ita kadai babu alkitabu, to hikmatu din Qur'ani ake nufi, ko Qur'ani ko wani littafin daga cikin littattafai. Domin da yawa ma zaka ga annabawa Allah yana cewa ya saukar musu hikima, ya saukar musu hikima. To hikima a nan ba Qur'ani ake nufi ba, littattafan da aka ba su. Wa atainahu alhikmata wa fasla alkhitab game da sha'anin Annabi Dawud. Kaga alhikma ana nufin Allah ya masa baiwar littafin Zabura, shi yasa a wani waje sai ce wa ataina Dawuda zabura, shine wa atainahu alhikmata wa fasla alkhitab. To sannan Ubangiji sai ya ce ya idhukum bihi, Allah yana gargaɗin ku bihi da shi. Kada wani ya ruɗe ka ya ce bihi a nan kuma ai sai aka yi lamiri na abu ɗaya. A'a, a ka'idar Larabci akan ambaci abu guda biyu sai a jefe su da lamiri ɗaya, ana nufin abin da aka ambata, ai al-mazkur, ko da cewa abin da aka ambata din kuma yana da yawa. Kamar wallahu wa rasuluhu ahaqqu ayyurduhu a madadin ayyurduhu ma, an gane ko? Da aka bi ma'ana al-mazkur kenan. Ubangiji ya ce wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, wa alamu, ku sani, annallaha bi kulli shay'in alim, lalle Allah masani ne ga dukkan komai. Dole dole mu hakura mu tsaya nan, saboda lokaci ya riga ya ja, kuma yau shine ranar da nake sallama da ku a wannan tafsiri na wannan shekara mai albarka. Sai kuma Allah madaukakin sarki ya kai mu shekara mai zuwa. Ubangiji madaukakin sarki ya sa dukkanin abin da muka gabatar na ibada ya zama karɓaɓɓe. Abin da muka karanta na wannan tafsiri, inda muka yi daidai Allah ya haɗa mu alada, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Muna godiya ga Allah bisa ga ni'imominsa da ba za su kidanyu ba. Sannan muna gode wa kwamitin wannan masallaci wanda Alhaji Muhammad Kwairanga yake jagorantar su, waɗanda bayan ƙaddarawar Ubangiji su ne silar haɗuwar mu da ku. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan muna godiya ga sauran mutane da suka yi taimakekeniya da mu wajen yaɗa wannan da'awa, kamar Ganduje Foundation ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, waɗanda suka ɗauki sanya wannan tafsiri a gidan NTA Hausa, da kuma irin su Alhaji Muhammadu MD Gerawa, Ibrahim Gerawa, wanda shi ma ya ɗauki sawa a gidajen rediyo da dama a jihar Kano, kamar irin tsohon ɗan majalisa na Gaya da Ajingi, Honorable Abdullahi Mahmud Gaya, wanda shi ma ya ɗauki sawa a wasu gidajen rediyo, kamar irin su Dr. Anda Aliyu daga jihar Bauchi, wanda shi ma yana ɗaukar sawa a wasu gidajen rediyo, da kuma 'yan midiya wanda muke tare da su, musamman Malam Umar, wanda tun farkon farawa muna tare da shi, da irin su Malam Mudan da Alaba da Lada, da kuma Awwalu wanda ya rako mu ko ya biyo mu daga baya daga jihar Kano, da kuma waɗanda suke ta ɗawainiya da mu wajen ɗauko mu daga masauki zuwa nan, Malam Isa direba da Malam Abubakar ɗan agaji, da Alaramma wanda da taimaka wajen bakinsa ne karatun ya yi ta tafiya, da dukkan waɗanda suka yi tarayya da mu wajen wannan aiki na alkhairi. Muna gudanar da godiyarmu a gare su da fatan Allah maɗaukin sarki ya saka kowa da alkhairi. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Dukkanin damuwoyinmu Allah ya yaye mana.
Allah ya sa muna cikin bayin da za a yanta a wannan wata mai alfarma. Allah ya sa yadda aka fara wannan azumi da mu lafiya, ya sa za mu ga ƙarshen sa lafiya. Fitintunu da suke ta faruwa a duniya, tun daga namu na gida Najeriya na rashin tsaro a arewacin Najeriya da sauran sassan ƙasa, Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka yi mana maganin dukkanin wata fitina. Abubuwan da suke faruwa na tashin tashina a Gabas ta Tsakiya, Allah ka taimaki musulunci da musulmi. Allah ka rusa kafirci da kafirai. Allah Maɗaukakin sarki, ka haɗa kan musulmai akan abin da kake so kuma ka yarda da shi. Wannan shine ƙarshen wannan majalisi namu, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sada mu da alkhairi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ban sani ba ko daga to ga Malam Kamis Nasidi ya zo. Eh, ban sani ba zai gaisa da ku minti 2. Ga kuma Malam Muhammad Sani Munshawi, ɗaya daga cikin manya-manyan alaramomin mu. Ga kuma Malam Umar Yanda, babban limamin wannan masallaci, la'alla akwai wasu abubuwa ta ɓangaren masallaci. To gashi kuma daga wani gidan rediyo shi ma na Nijar, jihar Maradi, rediyo Amfani, su ma suna sawa, wani Alhaji Abubakar Kanti, Kantin Sauki. To Allah ya saka kowa da alkhairi. Zan fara bawa Malam Khamis Nasiri minti 2 dan ya sanya albarka. Daga nan kuma insha Allah sai mu mika abun magana zuwa ga babban liman. Bismillah, malam. Zan ba ka
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bayan da yawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah jalla wa ala a farko da ƙarshe, wanda ya nuna mana waɗannan maɗaukakan kwanakai masu albarka, wanda a cikinsu dukkanin al'ummar musulmi suke gabatar da gagarumar ibada ta azumi na watan Ramadan, suna masu fatan samun lada da yardar Allah da kuma gafararsa. Suna masu fatan Allah ya ‘yanta su a cikin wannan wata mai albarka. A cikin waɗannan kwanaki musulmai suna ƙara jaddada alaƙarsu da Alƙur'ani, tunda kowa ya san watan Ramadan wata ne na Alƙur'ani. Musulmai suna yawan tilawar Alƙur'ani, suna yawan karatun Alƙur'ani a cikin sallolin dare, sannan kuma suna ware irin waɗannan lokuta na musamman don sauraron ma'anonin ayoyin Alƙur'ani da kuma saƙon da Allah ya turo musu. To daga cikin irin waɗannan ni'iman ne Allah ya albarkace mu da wannan bajiman malami namu, Fadilatu Sheikh Lawal Abubakar Shu'aibu Turayam daga jihar Kano. Ko shakka babu, za mu iya cewa tafsirin bana a wannan masallaci ya zame wa al'ummar musulmi tamkar taɓa kalashi. Wai ba haka aka so ba, ƙanin miji ya fi miji kyau. In son samun mu ne a ce yadda aka saba, sai nan da kwana 12 sannan za a rufe tafsiri. Na yi imani tun daga farawa zuwa yau ba mu gajiya ba, kuma kullum muna ƙara kwaɗayin samun sababbin ma'anoni da fa'idoji da ilimi a cikin karatun da malam yake gabatar mana. Sai dai kamar yadda kowa ya sani, rayuwa lokaci ce, kuma ɗan ƙanƙanin lokacin da Allah ya ara mana a ciki ne muke bincina mu yafuta, mu amfana a nan, mu amfana da wasu abubuwan. Da haka kwaɗayinmu zuwa ga ci gaba da sauraron karatu daga malam ba zai sa kuma shi mu hana shi wasu damarmaki da yake da su ko ya samu a rayuwa ba, musamman damarmakin su ma na ƙara kusanci ne da Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Waɗannan kwanuka masu albarka na tafsiri 15, muna ƙara godiya ga Allah kuma muna ƙara gode wa malam. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Yadda ya zo wannan gari lafiya Muna roƙon Allah jalla wa'ala ya mai da shi gida lafiya, da shi da iyalansa da 'yan tawagarsa. Kuma muna roƙon Allah ya ƙara maimaita mana na baɗin baɗaɗa, insha Allah. Don a shekarar da ta gabata a irin wannan lokaci, ina tuna abin da liman ya faɗa. Ya ce, muna ƙara gaya wa malam ba wai ya zo bakunta ba ne, dama nan gidansa ne. Saboda haka nan gida ne ya zo. Kan ma ku tunanin wa in ya tafi ba zai dawo ba, wanda ya bar gida ai gida ya bar shi ko. Saboda haka yana cikin gida. Kawai fatan mu Allah ya ci gaba da ba mu aron lokaci da rai da lafiya, mu ci gaba da ganin waɗannan lokuta masu albarka. Tun daga kan mai girma babban liman har zuwa ragowar limamai da 'yan kwamitin wannan masallaci mai albarka, muna ƙara jaddada godiya a gare ku bisa ga zumuncinku da karamcinku da soyuwarku zuwa ga ayyukan alkhairi, wanda ga natijar da ayyukanku suka bayar. Mun ga irin wannan dandazo na al'umma da suke zuwa domin su saurari karatu, su ƙara samun wayewa a cikin addininsu da rayuwarsu. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙarfafa gwiwoyinku, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara mana albarka gaba ɗaya. Allah ta'ala kuma ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ta'ala ya sa mu zamanto cikin ‘yantattun bayi a wannan wata mai albarka. Malam, mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da mu gida lafiya gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar Malam Hamisu na Sidi, da shi ma mutumin masallacin nan. Da haka duk abubuwan da ya faɗa, ka ce kamar mun zauna ne tare da shi mun tsara abubuwa da zan faɗa. Sai na ga a dunkule a taƙaice cikin yaren Kanawa. Ya yi mana bayanin duk abubuwan da da na yi nufin faɗa. Na mika godiyarmu a madadin kwamiti amintattu na wannan center da kuma shugaban kwamitin gudanarwa, dattijon arziki wanda za ka ga a ko da yaushe muna tare da shi a wannan wajen tafsiri. A duk lokacin da azumi ya gabato, haka za ka ga sakatare bai da zama, ni in ma ban da zama, haka ma shi ma liman Malam Umar Rufai bai da ta zama. Zai yi ta bibiya me ake ciki, me ake ciki da shauransu. Za ka gani azumi ya gabato, kun magana da malam, yaya yanayin, yaya shirye-shirye da shauransu. Da kuma ba sai mun ambata ba gudunmawa masu yawa da yake bayarwa. Allah madaukakin sarki ya kara lafiya, ya kara wa rayuwar albarka, ya kuma saka da alkhairi. Alal hakika lokacin da muka yi waya da malam kafin Ramadana, yake ce mun ga fa abin da ake tunanin zai iya faruwa a watan Ramadana na tafiyarsa. Ina ganin sai na yi waɗansu mintoci tukuna na kasa menene ma ke faruwa. Tunda an fara, in an fara ba a tsayawa har sai an zo ƙarshen Ramadana. Amma wannan tafiyar sai ya mun bayanin cewa dama akwai wannan tafiyar tun kafin yanzu. Amma sai Allah ya kaddara a cikin Ramadan za a yi ta. In ba haka ba, tun watannin baya da ya kamata a ce an yi tafiya, amma abin bai samu ba sai a wannan lokaci. Da haka kamar yadda malami na ya faɗa, Malam Khamis, ba yadda muka iya, duk abin da Allah ya tsara kawai sai da mu karɓa a haka nan, mu kuma roke shi ya karɓa mana gabaki ɗaya. Da haka kamar yadda malam ya tsaya a yau, mun san a bayananmu na baya kullum mukan faɗa tafsirin malam ya fara tun daga Bakara, a nan kuma sai ya zo bi rabbil falaki, bi rabbil min al-jinnati Min al-jinnati wan nas. Insha Allah. Duk da cewa an samu ci gaba a Kano na wani katafaren masallacin, kuma muna cewa dai malam kana nan tare da mu a kowane Ramadan insha Allah. Da haka mutanen Kano sai dai su yi haƙuri, a nan muna tare in har aka ce wata Ramadan insha Allah sai dai. Kuma Allah ya saka wa malam da alkhairi da kuma duk waɗanda suka zo tare da shi. Ya yi ta mana haƙuri, mun san cewa irin katafarin da ‘yan uwa da wane ne da malam yake tare da su a Kano, a ce mu rabo shi da can ya zo nan. Killace shi a wani lungu wanda a Kano kaga malam yana da yalwataccen waje da abubuwa ne, amma mun killace shi a cikin lungu a nan Abuja. Malam, kai mana haƙuri. Sannan hatta wajajen abinci da shauran abubuwa, mun san ba yadda ka saba ba ne a can Kano. Sai a yi mana haƙuri, ka san Abuja kauye ya ka kwatanta da Kano. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ba ka na wannan ne?
Haka ne.
Don haka Allah madaukakin sarki ya saka mana da alkhairi, ya ƙara basira. Muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan kuma malam zai yi tafiya, sai dai wannan karatun akwai wanda zai riƙe masa har zuwa kwanakin da aka saba tsaye da tafsiri, wanda shine Liman Umar Rufai, liman ɗaya daga cikin limamanmu, muna nan tare da shi. Za a ci gaba da gabatar da wannan karatun har zuwa nan da kwana 10 ko 12 insha Allah karim. Haka malam muna roƙo Allah ya kai ka lafiya, Allah ya karɓi ibadun gabaki ɗaya, sannan kuma a sanya mu cikin addu'o'i. Mu ma Allah ya ƙara azurta mu da zuwa can wajen. Wayanda kuma ba su taɓa zuwa ba, na san wayanda suka je sun fi shauƙin ƙara komawa kan wayanda ba su fara zuwa ba. Allah madaukakin sarki ya azurta mu gabaki ɗaya da zuwa can wajen. Idan kuma abubuwa da muke gabatarwa kyawawa, Allah ya karɓa mana ibadun mu, Allah ya karɓa mana addu'o'i, Allah ya ansa mana su. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.